Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahirrahmanirrahim. Raina, kashi na 19. Aliyu, dan da a cikin yaran nasa kaf ya san cewa shi kaɗai ne ya ɗauko nan ɗabi'a tasa. Shi kaɗai ne wanda kamar shi ba zai taɓa yin minti 5 ba tare da ruwa a kusa da shi ba. Kuma bayan haka ma akwai tarin ɗabi'un da a cikin 'ya'yansa kaf Aliyu kawai zaka kalla a ce ga wanda ko babu shi za a kalle shi a kira shi da nasa. Don haka sai kawai ya gyaɗa wa Dr. Anas ɗin kai ba tare da ya ce komai ba. Dan da a lokacin ma wasu mutum 5 daga tawagar 'yan ajin nasu sun tashi suna sallama za su tafi. Kuma da hakan sai tunaninsa ya cilla kan bigiran da baya son zuwa. Abin da yake kauce kusan wata guda tun bayan dawowar matarsa daga garin Port Harcourt ɗin da aka tabbatar masa da cewa ɗanta ta je nema, ba wajen da suka je suka yi sallama da shi za ta je ba. A cikin tarin shekarun da suka biyo baya, tun daga ranar da kafafun Aliyu suka ɗauke daga gidan nan, ya san Laila ta yi masa biyayya da shi kansa ya sha kallonta da wannan ƙoƙarin. Dan a yadda take ƙaunar yaron nan, tabbas ya san ba ƙaramin ƙoƙari ta yi ba na yin waɗannan shekarun ba tare da shi ba. Shi yasa shi kuma a kullum tasa zuciya ke ƙara tafasa da fushi da kuma tsanan dukkanin halayen da suka haɗu suke ba shi damar ci gaba da rayuwa a duk inda yake. Don haka sau da yawa ko ya ji tausayinta, sai kuma ya ga wutarta na ci gaba da hankoro akan ɗan da ya haɗa su gaba ɗaya watsar a tsawon shekarun da suka doshi 15. Ya san shi ya kore shi, shi ya kore shi da dukkanin kalaman da suka ingiza zuciyarsa a wancan lokacin. Amma su ba iyayensa ba ne? Ba su da darajar da zai waiwayo su ya zo ya bada haƙuri akan laifin da ya yi? Idan har ɗan adam baya buƙatar iyaye a cikin rayuwarsa, Ubangiji zai sa rayuwarsa ta zama iyaye na wanzuwa a cikinta ne? Da sai a aiko kowane bawa shi kaɗai ya zo ya rayuwarsa ya koma kamar yadda shi ya zaɓi ya yi a yanzu. Shi yasa a duk lokacin da zuciyarsa ta tuno masa shi da wasu tunane-tunanen, sai ya ɗauko wannan ya ɗora akan komai, ya gaya kansa cewa idan har akwai wani mai laifi, to tabbas Aliyun da ya saba yin abin da ke ƙashashiyar zuciyarsa ta tanadar masa a koda yaushe ne. Shi yasa ko da ya ji labarin abin da Hajiya Laila ta je yi Port Harcourt har kuma da abin da ya same ta bayan fatan nata ya tarwatse, sai zuciyarsa ta cika da tarin abubuwan da ya kasa tsincewa a tsakanin baƙin ciki da kuma haushi. Na farko, fahimtar da ya ta daɗe tana bibiya hanyar da za ta nemo shi ba tare da saninsa ba. Alhalin yana nan yana kallonta da ƙoƙarin da yake tunanin ta yi wajen yi masa biyayya. Har yana kyautata rayuwarta da tarin abubuwan da ba zai iya lissafa su ba. Dan a cikin shekarun Laila ba ta da geji da duk wata dukiyarsa. Duk wani abu da take so a duniyar nan sai dai idan bata buɗe baki ta faɗa ba, amma kowa ya san zai mata. Ashe dukiyar tasa da take karɓa da ita take fafutukan neman Aliyu don ta bijirewa umarninsa. Sannan na biyu, takaici da kuma haushin yadda kwakwalwarta bata taɓa ganin laifin yaron ba. Ba ta ganin cewa idan har shi zuciyarsa bata sadu da ya neme su a cikin tarin shekarun nan ba, don me yasa su za su neme shi? Shi yasa ko da ta dawo ɗin ya ɗauke mata wuta baki ɗaya tare da fatan aƙalla ko yaya ne ta fahimci kuskurenta. Amma sai ya fahimci wannan karan kamar tata zuciya ta fara kama da ta ɗanta ne. Kamar wannan ƙeƙashewar da bushewar zuciyar Aliyu akan duk wani abu da ya sa wa ransa ta shafe ta ita ma. Dan yadda ta fita harkarsa kwata-kwata ba tare da wata ƙwaƙƙwaran magana ta haɗa su ba tun daga dawowarta, abu ne da ya bashi mamaki matuƙa. Ya san shekaru sun cin masa, da shi da ita suna matakin da ya kamata su lallaɓa su ƙarasa abin da ya rage musu a rayuwarsu. Amma tabbas abin da ba a yi a baya ba, ba za a yi shi a yanzu ba. Idan ma tana ganin a yanzu bai kai matsayin da za ta saurare shi ba, to kuwa zai biye mata har zuwa gejin da watakila mutuwa za ta zama aya ga ɗaya daga cikinsu su uku. Abin da bai yi a lokacin ƙuruciyarsa ba, babu wanda zai sa ya raka da su yanzu. Wayarsa da ta yi ƙara ita ta katse shi daga tunanin. Ya kalli lambar da ke kira. Malam Abubakar ne direbansa. A jiya ya aike shi Kano da saƙon wasu kaya gidan ɗan uwansa da ke can tare da iyalansa. Shi ya sa ma a lokacin da Professor Ibrahim ɗin da kamar shi ne mai announcing ɗin duk wani abu da ya shafi 'yan ajin nasu ya kira ya sanar masa da rasuwar Birgediya ɗin. Sai ya bashi uzurin ba zai iya zuwa a yau ba, sai gobe, kafin na Malam Abubakar ɗin ya dawo. Sai ya ce masa ai shi ma ba a jirgi zai tafi ba, a motarsa ce, don haka ya zo kawai su wuce tare. Dalilin tahowar tasu kenan suna tafi suna hira yaushe gamo. Dan da idan har ba wata harka ce ke haɗa ka da mutum ba, zumuncin ya yi wuya a yanzu, sai dai a gaisa ta waya kawai. Bayan ya sauke wayar da Malam Abubakar ɗin ke shaida masa ƙarasowarsa ƙofar gidan rasuwar, sai ya juya gefensa wajen da Profesa Ibrahim ke zaune, ya ga baya nan. Alhaji Kamilu ne ke shaida masa cewa ai ya fita da zimmar zai je ya dawo. Dan haka yi wa sauran abokan nasa sallama, sannan ya fita tare da niyyar neman Profesa ɗin Don ya masa sallama, tunda ya ce shi ɗin Indiya zai wuce a yau. Shi kuma zai je ya nemi masauki ne ya huta, da yana da wasu abubuwan da zai yi a cikin garin Kaduna. Shi ya sa ma ya ce zai kwana 2 tukuna kafin ya koma. Ya fita har zuwa can wajen gidan, inda wani ya tabbatar masa da cewa Profesa ɗin yana waje, kamar yadda Malam Abubakar ma ke can yana jiransa. Kuma bayan ya fita motarsa ya fara gani tare da Malam Abubakar ɗin a tsaye a jikinta. Sai ya shiga duba a cikin tarin motocin da ke ajiye a wajen da kuma mutanen da ke faman kaiwa da kawowa. Daga can gefen ɓangaren hagu, idonsa ya gano masa Profesa tsaye a jikin motarsa da suka zo tare. Yana tare da wani saurayi da ya baje wasu takardu akan bonnet ɗin motar. Yana masa wasu bayanai da Profesa ɗin ke saurara hankali kwance. Kuma a lokacin da ya ɗaga ƙafarsa guda ɗaya da niyyar ya ƙarasa wajensu ne, a lokacin saurayin ya juyo. Ya juyo daga kallon takardun gaba ɗaya yana fuskantar Profesa ɗin. Sai ya zama bayan tsayawa da ƙafafunsa suka yi, kamar an tsaye da duniyar ne baki ɗaya a idanunsa saboda abin da ya gani. Aliyu, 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 Aliyu da ya sani matsayin ɗansa, ɗansa shekarun baya. Aliyun da ya zama ummul aba'isin faruwa abubuwa masu tarin yawa a rayuwarsa da mata iyalansa baki ɗaya. Aliyun da ya shafa shekara da shekaru rabon da ya sa shi a idansa. Aliyun da har yanzu rayuwa ta kasa bashi dalilin da zai manta shi, kamar yadda ake ikirari a kullum. Kai ba ma duka wannan ba. Aliyun da ya gama saƙa da warwara a kansa yanzun nan. Sai ya ƙifta idanunsa a hankali yana sauke ƙafarsa da ya ɗaga ƙasa. Kuma a hankali idanun nasa suka shiga ƙarewa Aliyun da yake hangowa kallo. Ya girma, ya manyanta. Babu wannan ƙuruciya da ya rabu da shi tare da ita. Idan ka kalle shi zaka siffanta shi ne da cikakken matashin da ya kai matakin da za a iya jerawa da shi a kowace irin mu'amala ta rayuwa. Zuciyarsa ta yi nauyi, kansa ya sara da wani abu da baya maraba da shi. Da haka sai kawai ya jingina kansa a hankali sannan ya juya. Babu ko waiwaye, idanun kafafunsa suka zarce wajen motarsa. Kuma bai ko iya sake amsa gaisuwar Malam Abubakar ɗin da ya buɗe masa ƙofar mota ba, kawai ya shige ciki. Shi kuma ya zagaya ya tayar da ita suka hau titi suka bar wajen. Abuja za mu wuce, gida za ka kai ni. Waɗannan kalaman su kaɗai bakinsa ya furta a duk tsawon tafiya da ke tsakanin Kaduna zuwa Abuja. Haba don Allah Gwaggo, yanzu fa na girma, ta ya za a saka ni a cikin ankon yara? Ukti ta faɗa ranta a ɓace tana kallon Gwaggwan. Sannan kuma Anty Hajiya da ke zaune a gefe riƙe da biro da takarda tana rubuta list ɗin ankon bikin Farida wanda aka saka rana a kurkusa, sakamakon roƙon da dangin ango suka yi. Don haka a dole suka tashi tsaye don fara shirye-shirye. Abubuwa za su yi sauƙi ne tunda matar Kawu Babba ta ce akwai aminiyarta da ke can garin Kebbi, mazauniyar garin ce tare da ‘yan uwanta baki ɗaya. Da haka ita za ta ba harkar jeren Farida. Ta gaya mata duk tsarin da take so a sai komai a jera a can ba sai an wahala ba. Sannan al'amarin shirye-shiryen bikin ma gaba ɗaya ta ce wai event planners ɗin duk za su bawa, don ta yi dukkan bikin ‘ya'yanta ta gaji. Wannan da take auta sai a hutar da ita. Kuma duk kawar da kai irin na Gwaggo, sai da ta yi ɗan faɗanta na irin ɗawainiyar kashe kuɗin da Kawu Babba zai yi, tunda kowa ya san samunsa a yanzu ba kamar da ba ne. Amma tunda shi bai yi ƙorafi ba ya amince wa matar tasa, sai babu wanda ya sake cewa komai. Suka ci gaba da nasu shirye-shiryen kawai. Dan da kamar yadda ya mai da shi al'ada, dole kamu a nan family house ɗin za a yi, wanda kawun Abuja ya ce zai ɗauki nauyinsa, har ma da ankon da duk za a saka a bikin gaba ɗaya. Ya naɗa Anty Hajiya ya aikin ware komai da komai tare da lissafin, tunda dama ko a wajen aiki ta ɓangaren lissafi take. Gwaggo ta jinjina kai tana kallon Ukti, ta ce, "Ƙadiran alaman ya sha'u. Yanzu ni kike gaya wa kin girma?" Anty Hajiya ta ƙyalƙyale da dariya tana faɗin, "Gwaggo, wannan yarinya sai addu'a fa. Idan ta shiga SSO ma ban san ya za a yi ba." Ukti kamar bata ji me suke cewa ba, ta shiga ɓata rai tana roƙon Gwaggo da Allah da Annabi wai kar a saka ta a cikin yara dan ita ta girma. Gwaggo kuwa ta rantse tunda ko Fatiman kawu Rabi'u da ta girme ta ba za a sa a ankon manya ba balle ita. Hajiya yana tsokanarsa da cewa yau dai ta ga abin da ya haɗa Gwaggo da Ukti faɗa. Safina na jinsa daga gefe inda take yanka Gwaggo lemon ɓawon da Anty Hajiya ta taho da shi. Da ita ake hira da farko, amma haka kurin sai ta ɓace a cikin tunaninta. Yanzu ma kamar ta saka baki, sai kuma ta ji sun canza zancen da wata hira. Da haka ta miƙa hannunta ta jawo wayarta da ke ajiye a kan firij da tsinin wuƙar hannunta. Da hannun hagu mai riƙe da wuƙar ta kunna ta. Kuma bayan lambobin lokaci baro-baro babu komai akan wayar. Babu miss call ko ma alamun text message. Da buɗe ciki ta kunna data kamar yadda ya zame mata jiki a kwanaki biyun nan. Message ba masu yawa ba ne suka shishigo har zuwa inda lokaci ya tsaya. Sai dai duk ta wuce su ta tafi kan sunansa wanda bai nuna a sama ba, balle ta saka ran ganin wani saƙo. Bai ƙara kiranta ba tun ranar da suka yi wayan nan da daddare.
Ta lissafa a cikin ranta ya fi sau 1000 cewar babu dalilin da zai sake kiranta. Amma bata san me yasa zuciyarta take koma kan fatan ganin kiran ba ko ma wani sako daga wajensa. Ko hira aka zauna yi minti 10 ne hannunta zai ɗauko wayarta ta kunna ta ga ko za ta ga wani abu. Tambayar da ya mata ko a ranar ta zo ta biya ta a cikin ranta ya fi so shurin masaƙi. Kuma da kowace biyawar wannan abin da take ji yana nauyi a cikin zuciyarta bai daina ba. Shi yasa ko a lokacin da ya tambaye ta ɗin sai ta kasa cewa komai, dan bata san me za ta ce ba. Bata san waɗanne kalamai za ta amsa da su ba. Shi yasa ma ta ji daɗi sosai da ya bagarar da zancen suka ci gaba da magana kamar ba a ma yi tambayar ba. Kuma ita bata sani ba a yanzu idan kewar wayar tasa take yi ko me. Don koyarta gani take kamar ma bata da wani amfani tunda babu kiran nasa. Da ta kalla a yanzu ma ta ga babu caji, sai ta ji meye amfanin barin cajin tunda ba kiransa za ta gani ba. Sai dai ma na tayar da tsakanin jiya da yau da ya samu lambar ta ya kira ya fi sau 10 ba ta ɗaga ba tun daga na farko. Daga ƙarshe ya turo mata da text ɗin da ko buɗewa ba ta yi ba. A kan labulen wayar kawai ta karanta ta ture shi gefe. Safina, akwai kaya a wajen iya Nana. Gama wannan ki je ki amso min, tunda wannan ta shilla kafafunta ta fita. Gogo ta faɗi ganin ta kusa gama yanka leman. To Gogo, ta amsa tana ɗago idonta daga rumfar da dogayen gashin idanun suka yi. Kuma da ta gama ɗin, a nan ta bar wayar, ta kai wa Gogo leman, sannan ta sauka ƙasa wajen su iya Nanan. A nan ta tarar kayan da za a ɗebo ɗin wasu tsofaffin tangarayen Gogo ne da ake ta ajiye da su a tsohon gareji. Don haka a hankali ta jera su a cikin kwali, sannan ta ɗauko su zuwa sama. Bayan nan ta zauna ta taya Anta Hajiya ya harhaɗa lissafin da bata gama ba har a sannan. Daga nan kuma suka shiga hirarsu kafin aka kira sallar magariba. Da aka yi magariba kuma, Farida ta kira ta tana ƙara shaida mata wasu shirye-shiryen da suka sake tsarawa tare da babbar ƙawarta Husna. Kusan duk abin da take ciki dama sai ta gaya mata, duk da ta kula Husnan ba wani so take ba. Ba ita ta sake waiwayar wayarta ba sai dab da sallar isha. A lokacin ma ta yi alaula sai kawai ta ɗauka ta jona a jikin caji sannan ta yi sallarta. Da ta idan ne sai an tajiye da kwana za ta yi a gidan, ta ce ta ɗauko wayarta ta sake wani lissafin da take ganin kamar ba daidai ta yi ba. Kuma lokacin da ta ɗauko wayar ta kunna ta, tana ƙoƙarin ta buɗe don ta shiga calculator. Kamar a mafarki, sai abin da bata taɓa zato ba ko kuma ta ce ta riga ta cire rai da ganin sa ya shiga idanunta. Miss call har guda biyu daga sunan Dr. Aliyu ɓaro-ɓaro a jiki. Kafafunta suka ja suka tsaya a cikin ɗakin yayin da hannayenta suka shiga cikin wayar don tabbatarwa. Ilai kuwa sai ga ƙarin wani guntun saƙo ma da ya shigo bayan kiran guda biyu. Welcome back, Safina. Wani saƙo ɗan kaɗan, guntu sosai, amma mai cike da ma'anar da bata da iyaka. Ma'anar da ta zama mabuɗin wasu abubuwa masu yawa da ke shirin biyo baya. Don tabbas a nan gaba idan za a tambaye ta sanadin faruwar komai, sanadin faruwar tarin abubuwan da bata san adadinsu ba, to bayan wannan ranar da ta riƙe takardar samun aikinta a hannu, to wannan saƙon shine mataki na biyu. Ina zuwa, anti. Abin da ta ce da Anta Hajiya kenan da ke jiran ta buɗe calculator su fara lissafi kafin ta juya ta nufi cikin ɗaki. Tana jin yadda zuciya take buga amma ta watsar. Ta zauna a gefen gadon ɗakin sannan hannunta ya danna numbarsa ta shiga kira. Bugu ɗaya biyu sai kiran ya katse. Kuma ba ta jin ko idanunta ta ƙifta lokacin da nasa kiran ya biyo baya. Ta haɗiye yawu a maƙogaranta kaɗan sannan ta ɗauka. Ta kara a kunnenta tare da yin sallama. A lokaci guda Aliyu ya tallafo wuyansa yana rufe idanunsa daga inda yake zaune a cikin wani haɗaɗɗen restaurant ɗin da ya fito cin abinci bayan ya koma gida. A gabansa abincin da aka ajiye ne wanda ya kasa koda taɓawa, sai robar ruwa guda ukun da ya shanye. Allah ya sani ya sha wuya. Yau da shi da zuciyarsa sun raba wani irin taraddadi da ya daɗe rabon da ya ji irinsa. Daɗewar da ta sa ya manta yadda yake ma kwata-kwata. Da a tsakanin lokacin da yake hanya da sanda ya iso Kaduna har ya koma gida ya ɗebo dukkanin evidence ɗin da ya tara, da kuma sanda ya nemi gidan gaisuwar nan har ma ya samu profesa ya masa dukkanin bayanin komai. Bai san wani lokaci zai ɗauka a matsayin sanda zuciyarsa ta fi bugawa ba. Ya san dai kawai a duk cikin lokutan yana cike da fatan abubuwa su tafi daidai ne prof ɗin ya fahimce shi. Kuma baya ma lissafawa kwata-kwata da aka san haka, dan idan har aka samu akasin haka, to bai ma san me zai faru ba ko ya kasance. Ilai kuwa ba zai taɓa manta yadda prof ɗin ya ɗaga ya kalle shi ba bayan ya gama sauraron dukkanin abin da ya ce. Da murmushi a fuskarsa ya gyaɗa kansa. Idan har ka yarda da wannan yarinya haka Aliyu, to ni ma babu abin da zai sa na ƙi yarda da ita, ko da kuwa babu waɗannan takardun. Balle duka waɗannan da na gani sun nuna min cewa she's someone that knows what she's doing. So zan yi magana da CMO, zai kira ta back. Ranar Monday ta yi resuming aikinta insha Allah.
Can ministry ma idan sun kira, zan gaya musu mun yi resolving issue ɗin. Sai ya rasa ma me zai ce a lokacin. Dan sakanni sun fi 5 yana kallonsa kafin ya saurin sun koyar da kansa tare da gyaɗa kansa da sauri. Na gode, sir. Thank you so much. Shi ma Professor ya gyaɗa kansa kafin ya ci gaba da kallonsa. Ya ce, ni zan maka godiya. Kamar yadda na yi maka a kwanakin baya, yadda kake putting ɗin dukkanin effort ɗinka a cikin wannan aikin, duk da cewa takura maka ne ka karɓa. Wannan abin shi nake kwaɗayi dama, Aliyu. Sincerity da kuma jajircewarka. Ba na tunanin a duniyar nan akwai wanda zai min wannan aikin irin yadda kake min. Bai sake cewa komai ba, sai ya gyaɗa kansa kawai. Idanunsa a ƙasa har lokacin yana jin nauyin idanun Profesa da ke kallonsa da irin kallon da ya san shi. Irin kallon da ba zai iya ƙirga sau nawa ya shiga tsakaninsu ba. Kawai akwai katanga wasu kalamai ne da ba sa bari dukkanin maganganun da yake son faɗa su fito. Kalaman da ya tsuguna ya faɗa a gabansa shekaru 15 da suka wuce. Dan Allah, dan Allah ka tambaye ni komai zan faɗa maka, amma kar ka tambaye ni ina suke. Kar ka tambaye ni ina iyayena suke, don girman Ubangijin da ya halicci kowannenmu ya kuma halicci zuciya don mu ɓoye abubuwa da dama da ba ma son a kalle mu da su. Kuma ya tabbata tana waɗannan tsofaffin kalaman da tun lokacin da suka shiga tsakaninsu ba a ƙara maimaita su ba, su ne suka hana shi sake cewa komai a lokacin. Amma kuma duk da haka sai da ya masa tambayar da ta doka wani abu a ƙirjinsa. Wace ce wannan nurse ɗin amma? Ya kuma girgiza kansa a lokaci guda. Ba san ta ba, aikin nan kawai muke yi tare. Sai ya gyaɗa kansa yana murmushi. Na jinjina mata amma da har ta iya burge ka da aikinta kake tsaya mata haka. Bai yi murmushin ba shi kuma bai ce komai ba, dan baya son bashi wani tunani na daban akan abin da shi kansa bai gama tabbatar da shi ba. Bai ma gama saninsa ba zai ce. Dan kawai yana nazari ne akan wasu kalamai da Ahmad ya taɓa faɗa masa a shekaru da yawa da suka wuce. Shekarun da rayuwa ke tafiya daidai, komai yana mahallinsa. Wai Anisa ce take tambaya ta idan ina son ta. Ya tuna sak kalaman Ahmad ɗin a lokacin da yake kwance a ƙasan ɗakin su, yana ƙoƙarin ɗaga abin koyon ƙarfin da yake ɗaga kowane dare, wanda ke sa dogon jikinsa murɗewa. Murɗewar da ke ƙara fito da siffa da kuma zatin jikinsa, da ko abokansa maza cikin yaba da kwaɗayin zama kamar shi suke. Daga shi sai gajeren wando a lokacin. Kai ba za ka ce ana farkon watan Januwari da ake maka wani irin sanyi a lokacin. Dan duk da wundunan ɗakin a rufe suke baki ɗaya, kana jin wata siririyar iska da ke ratsa a hancinka lokaci bayan lokaci. Yana tuna cewar yana zaune ne daga can kan gadon, riƙe da kwanon wani farfesu mai yaji da mahaifiyarsa ta yi masa, da kuma takura ya ci don mura da yake fama da ita, wanda yake shan magani da cewar bacci yake saka shi. Don haka lokacin da ya ɗago ya kalli Ahmad ɗin da tishu da ya gama matsa a hancinsa, bai ce komai ba, Ahmad ɗin ya ci gaba da magana. Na gaya mata tunda ita ta ce tana so na kawai mu tsaya a haka. Me yasa sai ta tsare ni da tambaya idan ni ma ina son ta? Sai kawai ya girgiza kansa yana sake sosa kan hancinsa da wata tishu ɗin. Dan Allah Madu, ya kira shi da sunan da mahaifiyarsa ke yawan kiran shi. Ka ƙyale musu yarinyar nan ta gama fahimtar rayuwa ma. She's way too young for all this. Ahmad ya juyo ya kalle shi da dariya da kullum ke kan fuskarsa. Sai kawai ya ɗauki wani kum a gefensa ya jefo masa. Shi kuma ya ƙoƙarin kaucewa kafin ya ce, kaga matsalar ka kenan. Kullum sai ka nuna kamar baka gani. Kamar baka gani yadda yarinyar nan take bibiya ta. Kai kuma kake supporting ɗinta ba? Da baka kula ta ba ai da ta manta da wannan shirma. That is because I'm kind. Ina da kirki Aliyu, ba za ka gane ba. Yadda take haukan nan idan na ki kula ta yarinyar mutane ta zo ta mutu fa. Kallon da ya ɗago ya masa ne ya sa shi fashewa da dariya na ajiye abin. Sannan ya miƙe tsaye ya nufi inda ya yada rigarsa a cikin ɗakin. Kai baka san yadda ake son mutum ba ne. Idan zuciyarka ta haukace to baka ji baka gani akan wanda kake so. Ka dinga tunaninsa kenan kullum, kana jin cewa zaka iya yin komai, zaka je ko ina akan wannan mutumin. Baka ma tunanin wasu kwanaki da za su zo idan baka tare da shi. Ko baka ganin yadda ya Muhammad ya haukace akan wannan Safiya ta layin su Maharaz ne? Ka san ina da mutane a unguwar nan. To duk hidimar da yake mata na sani. Ita kuma ta ce ba za ta auri Bayarbe ba. Ya faɗa tare da wata dariya yana kallonsa. Kuma sai tunanin ya tsaya cak a daidai wannan lokacin. Memory ɗin ya tsaya daidai sanda Ahmad ɗin ya juyo yana dariya, zuciyarsa kuma ta tsaya akan abu guda biyu. Na farko maganganun Ahmad ɗin na tsoron mutuwar Anisan saboda shi. Ya faɗa haka ne cikin wasa, cikin rahar abin da ba ma ya yi masa kallon faruwa. Amma da yake ba a haɗa sani da Allah, sai gashi mutuwar tata ta zo ta faru a cikin hannayensa su duka biyun, ba tare da kowannensu ya iya kare ta ba. Sai kuma maganarsa ta biyu, Yadda ya siffanto masa dukkanin bayanan yadda mutum yake ji idan yana son wani. Ya sani a karo na farko a rayuwarsa haka ta sa zuciyarsa ke ji yanzu a kan Safina. Kawai abin da ya kasa ganewa shine, idan har hakan ne, to don me yasa zai so ta? Me yasa zai so yarinyar da gaba ɗaya ma yaushe ya santa a cikin rayuwarsa? Ta yaya ma zuciyarsa za ta iya yarda da wani abu da a baya bai ma san shi ba? Ya ɗauka ma zuciyar tasa ai ta daɗe da ratattakewa ta hanyar da ba za ta iya sake riƙe wani abu ba kuma. Da haka abin da ya sa ransa a tsakanin tahowarsa daga Legas zuwa yanzu shi ne zai fara fahimtar kuma menene shi ke shirin faruwa da shi tukunna, kafin ma ya bari tunaninsa ya sake bashi wani abin. Oh, lallai abubuwa da yawa sun faru a rayuwar Aliyu, kuma idan kuka bi mu sannu a hankali duk za mu warware su. Yau Aliyu, zuciya ba ta shawara idan a fannin so ne. Sanda za ka faɗa son abu ba ka sani, saboda zuciya ce ke buɗewa ta karɓe shi gaba ɗaya. Sai dai kuma a tsakankanin tafiya, ana ake warwarewa shin zuciya za ta ajiye shi ko ba wanda za ta ɗauka ba ne. Ku dai ci gaba da kasancewa da ni domin jin yadda za ta kaya.
Ku sani duk wani aiki da ke kan tashoshina na Abokiyar Hira, Zamrush TV da kuma Gobe da Labari, mallakina ne ni Abokiyar Hira. Haƙƙina ne, don haka ban yadda ba, ban amince a sarrafa shi ta kowace siga ba tare da izinina ba. Idan kuma na samu mutum da aikata haka, to lallai akwai mataki na doka da zan ɗauka a kan shi. Taku har kullum, Abokiyar Hira.